Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Makwabtaka kashi na 24. Tabbas duk mutumin da ya ƙoƙarin raba uwa da ɗanta imaninsa ragagge ne, saboda tsananin soyayyar da uwa take yi wa ɗanta. Allah ne kaɗai isasshe, shine mai rayawa kuma mai kashewa. Bayan shi babu wanda ya isa ya raba wannan soyayyar. Abdulsabur bai sake haɗuwa da Faduwa ba sai bayan kwanaki 3, wato ranar Asabar da yamma. Tabbas ya san gudunsa take yi, shi yasa bata yadda sun haɗu ba. Yana kwance akan doguwar kujerar falonsa ya hango ta a tsaye akan baranda. Tana shakar da daɗin iska da take ta busawa a yammacin wannan ranar, bayan da ruwan sama da aka yi na ana yi ya ɗauke. Ya yi wuf ya miƙe ya fito barandarsa sai ga su ƙiri-ƙiri suna kallon juna. Ya yi mata murmushi gami da yi mata cikakkiyar sallama. Ta amsa masa ita ma gami da gaishe shi. Ya amsa mata cike da fara'a ya ce, yaya jarabawar? Karatun ne yasa kika ɓuya? To Allah ya taimaka. Ta ce amin, ga saƙonka ma na karɓo, ba mu haɗu ba ne shi yasa ban baka ba. Ya ji daɗi da jin hakan sai ya dariya ya ce, yauwa na gode, amma ki ajiye min zuwa gobe da safe, misalin ƙarfe 10 na safe za mu haɗu a gidan Faduwa. A ciki ciki ta amsa masa, daga dukkan alamu ya fara takurawa rayuwarta. Gashi tana jin nauyinsa ba za ta iya yi masa musu ba. Abdulsabur ya lura da canji daga fuskarta, amma sai kamar bai san ta yi fushi ba. Ya ci gaba da yi mata tambayoyi akan jarabawa. Eh ko a'a kaɗai take faɗa, yayin da ta shiga tunanin yadda za ta shige gida ta rabu da shi. Da ya gane sai ya mata sallama ya shige abinsa ya barta a nan tsaye tana hararar ƙofarsa. Washe gari ya kama Lahadi. Ta daɗe tana saƙe-saƙe a ranta, ta ji kamar ta je gidan Faduwansa haɗu ko kuma kar ta je. Ƙarfe 10 har da minti 10 Umaima na zaune a falonta bayan ta shirya tsaf ta kasa tashi ta fito. A bayyane take mita. Wai shi wannan mutumin ba zai daina shiga harkata ba ne? Lalle sai ya yi min katsalanda a cikin al'amurana? Ni dama tun da na ga ya siyo min waya na san akwai abin da yake shiryawa. Ina ruwansa da lambar Hanif kuma? Wayar ta ce ta ɗau ƙara, ta zabura ta ɗauko ta duba. Lambar Faduwa ce ta shigo. Sai bayan da ta gama hararar wayar gami da siraran tsaki guda uku a jajjere. Sannan ta danna wayar ta kumbura kumatu ta raɗa sallama kamar dole. Baiwar Allah Faduwa bata san abin da ake yi mata ba. Ita kuwa sai fara'a take tana ƙyaƙyata dariya. Faɗi take, Umaima kin tashi kuwa? Ga munan duka mun haɗu muna jiran ki. Kun haɗu kuna jira na ke da suwa? Umaima ta tambaya cike da kiɗimewa. Faduwa ta sake ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, matsoraciya mai gudun mutane. To mu biyu ne ni da Abdul. Sai ta murguɗa baki sau biyu sannan ta ce, na fito ina hanyar zuwa gidanki ma. To sai kin ƙaraso, in ji Faduwa. Sannan suka kashe wayar su duka biyun. Bayan ajiye wayar tasu da kimanin minti 5 Umaima Bello ta bayyana a gaban Abdulsabur da Faduwa. Zuciyarta babu daɗi, amma tana ƙarfin halin yin murmushin da bata shirya ba. Da ta duka ta gaishe su sai ta samu kujera a gefensu ta zauna, tana mai tsananin fargaba abin da zai ce mata. Abdulsabur ya gyara zama ya karkata gaba ɗayansa yana dubanta. Ya ambaci sunanta sannan ya ɗora da bayanai. Umaima, dalilin da yasa na ce ki nemo min lambar Hanif ba wani abu ba ne. Illa ina so ki kira shi da layin ki ku gaisa. Kuma ba wai in kun gaisa yau shi kenan ba. A'a, ku ci gaba da gaisawa har ma ku dinga ziyartar juna tamkar ke da ƙaninki Sabitu. Dalili na kuwa shine, ko za ki ƙi kula kowa a Malaysia bai kamata ki ƙi kula Hanif ba, saboda dalilan da ke kin fi ni sanin su. Hanif mai ƙaunar ki ne, haka mahaifinsa ya miki halaccin da bai kamata ki yada su ba. Umaima ta zuba masa ido kawai tana kallon shi, ji take kamar ta kurma ihu saboda da baibayin da yake shirin lauya mata. Tabbas gaskiya yake faɗa mata, kuma ta yarda da hakan. Amma fa ba ƙaramin aiki yake shirin ɓallo mata ba a wannan safiyar ranar. Ta faɗa a cikin ranta. Wai ne me ya kawo ni wannan gida da zama har na haɗu da wannan mutumin mai naci da shishigi. Na haida na sanin sanin ka Abdulsabur. Gaskiya dole na tada Umaima ta koma wata unguwar. Wannan takurar da me tai kama. Bata gama tunaninta ba ya katse ta da faɗin, ina lambar tasa take. A sanyaye ta miƙa masa ƙaramar takarda wacce take ɗauke da sunan Hanif da kuma lambar wayar daga ƙasan sunan. Ya karɓa ya duba ya tabbatar lambar ingantacciya ce sannan ya ɗago ya dube ta. Ta yi kicin kicin da fuska. Tabbas ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba za ta fashe da kuka. Don haka sai ya murtuke fuska. Ya fuskanci ana fara rarrashinta za ta fashe da kuka ko ma ta samu damar da za ta yi fushi ta ce za ta fice. Ya fara magana cikin ƙasaitacciyar murya. Ba ni wayarki. Ta miƙa masa nan da nan. Ya tambaye ta, da akwai kuɗi? Ta girgiza kai, ta.
Tana faɗin, ban san ko akwai kuɗi a ciki ba. Ya shiga duba wayar ya ga ko sau ɗaya bata kira ba, balle kuma wani ya kira ta. Bayan Faɗuwa babu wanda ya taɓa kiran wayar. Yayi ajiyar zuciya ya girgiza kai saboda takaici. Akwai kuɗi a cikin wayar saboda layin da aka siya da kuɗi a ciki. Faɗuwa ta tsira musu ido tana kallon ikon Allah. Tabbas ba dan Abdulsabur ya gargaɗe ta da kada ta yi magana ba, da tuni ta tunzara Umaima da magana. Ya saka lambobin ya saving sunan Hanif sannan ya kira shi. Bugu ɗaya ya ɗauka, Abdulsabur ya yi masa sallama. Sannan ya gabatar da kansa ya ce sunana Abdulsabur daga Kuala Lumpur, ɗan uwan Umaima ne. Ina fatan ka san Umaima Bello ko? Daga dukkan alamu Hanif ya cika da mamaki, ya amsa cikin sauri. Kwarai na san Umaima, lafiya? Me ya faru da ita? Abdulsabur ya ce lafiya ƙalau, wannan ma lambar ta ce yanzu ta haɗa waya shine za ta yi maka magana. Yana gama faɗa haka ya miƙa Umaima waya ta karɓa a sanyaye. Sai da Hanif ya ji muryarta sannan ya saki jikinsa don ya tabbatar ita ɗin ce. Ya shiga yi mata tambayoyi masu yawa sai ta kasa amsawa. Nan da nan hawaye ya fara kwaranya. Faɗi yake, Anti Umaima me na miki ba kya nema na? Na kira Samir ɗan ajin ku ranan na ce ya baki waya in gaishe ki, ya ce ba kya masa magana ba zai kai miki waya ba. Na kira Aisha Bingel, ita ma ta ce ba kwa magana ba za ta kai miki waya ba. Na shigo har garin naku ranar wata Lahadi na ziyarci gidajen dukkanin 'yan garinmu, amma na rasa mutum ɗaya da ya san gidanki balle ya rako ni. Haba Anti Umaima, me ya duniya? Me yasa kike gudun 'yan ƙasar ku? 'Yan uwanki don kin zo ƙasar fararen fata? Ta katse shi cikin kuka ta fara magana. Hanif ba haka ba ne, ba gudun ka nake yi ba. Wallahi wasu dalilai na ne suka sa na ware kaina daga gare ku. Ka yi haƙuri Hanif, ka ce wa baba ma ya yafe min dan Allah. Sai dukkaninsu su biyu suka fashe da kuka. Kuka ya ci ƙarfin Umaima har ta cire wayar daga kunnenta ta kifa kanta akan gwiwarta. Abdulsabur ya yi sauri ya karɓa ya ci gaba da magana da Hanif. Hanif ya matsa hawaye ya ce, Na daɗe ba ni da lafiya watannin baya. Ke ce ta farko da babana ya fara tambaya saboda ganin ke ce tamkar ‘'yar uwata makusanciyata. Ke ya kamata ki zo kaina don har na fita hayyacina. Sai dai ya yi mamaki da aka ce ba a san inda kike ba. Kuma tun ranar da muka iso rabona da ke kenan. Ya yi takaicin barina da kika yi. Har yau yana tambaya ta ke, na shaida masa kina nan lafiya kuma kina makaranta. Dan abokaina 'yan makarantar ku suna ganin ki. Ko sanda ya turo mana kuɗi watanni 2 da suka wuce, ya ce in je in neme ki. In tambaye ki kin samu kuɗin da ya turo miki kuwa? Shi ne lokacin da nake ta yi wa su Samir waya su bani ke, amma hakan ta gagara. Daga ƙarshe na zo da kaina duk da haka ban ganki ba, na haƙura na koma. Sannan na shaida wa baba ban ganki ba. Abdulsabur ya girgiza kai ya ce, Hanif kada ka damu. Yanzu ga ka ga Umaima, ga lambar ta nan ka ɗauka. Kuma ka turo min da lambar babanka ta wannan layin, yanzu za ta kira shi shi ma. Hanif ya sake matsa hawa ya ce, To zan turo maka yanzu. Suka yi sallama suka kashe wayar. Ba jimawa saƙo ya shigo Abdulsabur ya duba, ya ga Hanif ne ya turo lambar babansa. Ya ɗago ya dubi Umaima, har yanzu bata ɗago kanta ba, tun sanda ta kifa akan cinyarta bata daina kuka ba. Ya ambaci sunanta, ta ɗago a hankali da jajayen idanuwanta ta dube shi. Ya ce goge hawayenki, ga lambar baban Hanif. Zan kira ku yi magana. Hanif ya ce babansa ya turo muku kuɗin da ya saba turo muku duk shekara. In ban manta ba kin ce miliyan 1 ɗaya yake baku ko? To yana tambaya wai kin samu kuɗin a account ɗinki? Umaima ta gyaɗa kai ta ce, Eh, kuɗin sun shigo. Abdulsabur ya zazzare ido don mamaki, ya ƙura wa Umaima ido. Sai ta sunkuyar da kai ƙasa, ya juya ya dubi Faɗuwa ta buga tagumi kallonsa kawai take yi. Ya sake jiyowa ya kalli Umaima sannan ya tambaye ta. Da kika samu kuɗin kin kira baban Hanif kin yi masa godiya? Ta girgiza kai ta ce, Ba ni da lambarsa, shi yasa ban kira ba. Ya yi shiru har zuwa wani lokaci mai tsaho ya kasa magana. Can ya ɗago ya dubi Umaima wacce har yanzu take sharce hawaye. Ya ce mata, A ganin ki kin kyauta? Baki yi wa mutumin da ya aiko miki da waɗannan kuɗaɗen godiya ba? Ta yi shiru bata bashi amsa ba. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, To Allah ya kyauta. Dan ya fuskanci al'amarin Umaima ya girma har yana so ya fi ƙarfin tunaninsa. Sannan ya matsa lambar baban Hanif. Ta yi ta ringin har ta katse bai amsa ba. Yayin da Abdulsabur ya ci gaba da kira babu ƙaƙƙautawa. Hankalin Umaima kuwa ya tashi matuƙa. Zuciyar da ta hau dukan uku uku tana fargabar abu biyu. Na farko yadda Alhaji Nasir zai karɓe ta don dole ya fushi da ita saboda gaskiya ta tafka masa laifi. Na biyu tana fargabar kada a kira shi a gaban Lamija ƙawarta kishi ya kama ta. Alhalin sun ɓoye mata zuwanta Malaysia. Ta yi zumbur ta miƙe tsaye kamar wacce aka mintsina tana faɗin, Kada ka yi masa magana ta sai ka tabbatar ba a gida yake ba, saboda labarin da na baku game da yadda muka yi da matarsa Lamijo. Kafin Abdulsabur ya ce wani abu, Alhaji Nasir ya kira lambar da ya ga miss call rututu. Kafin ya amsa sai ya ce da Umaima, ki kwantar da hankalinki. Ki koma ki zauna, na san abin da zan ce masa. Sannan ya danna da sauri ya amsa. Hanif ɗan albarka, ya naga ka canza layi kuma, ko ka yadda wayar taka ne? In ji baban Hanif. Abdulsabur ya dukar da kai ƙasa ya ce, Alhaji ina wuni? Ba Hanif ba ne, yanzu dai Hanif ɗin ya turo min da lambar ka. Sunana Abdulsabur Abdulrashid, ni ma ɗan ƙasar ku ne Najeriya. Kana hanya ne ko kana gida? Ina so na magana da kai. Alhaji Nasir ya ji hankalin shi ya tashi matuƙa, sai ya zaci wata matsala ce ta samu ɗan nasa, musamman da ya sha rashin lafiya kwanaki. Yana fargabar ko ciwon ne ya tashi. Nan da nan jikinsa ya ɗau ɓari, muryarsa ta yi ta makyarkyata. Ya tashi zaune daga kwanciyar da yake, don a lokacin da Malaysia suke ƙarfe 11 na safe, a Najeriya kuma ƙarfe 6 ne na yamma. Bambancin awanni 7 ne a tsakani. Alhaji Nasir ya ce, a'a, ai na fito ƙofar gida, muna ma shirin yin sallar magariba ne. Lafiya, me yake faruwa ne? Abdulsabur ya ce, lafiya ƙalau Alhaji, kada ka damu. Tunda sallah za ka yi, idan ka idar ko kuma zuwa gobe da safe ma yi maganar. Alhaji Nasir ya girgiza kai yayin da ya yi wuf ya miƙe tsaye. Faɗi yake, ba damuwa, ina ma Abuja ni kaɗai ne, ba a kira sallar ba ma. Abdulsabur ya yi murmushi ya ce, to ba damuwa ranka ya daɗe. A nan ina tare da ‘yarka kuma ƙawar matarka Umaima. Umaima Bello? Umaima? Alhaji Nasir ya tambaya ya sake nanata sunan. Abdulsabur ya ce, eh, sai yanzu ta haɗa waya ne tun zuwanta. Shi ne muka kira Hanif ya turo mana da lambar wayarka. Alhaji Nasir ya ce, wannan wace irin rayuwa ce? Me muka yi mata da take gudun mu haka? Haba malam, kai ma ka san Umaima bata kyauta mun ba. Ni dai taimakon da nake mata ba zan fasa ba, saboda dan Allah nake yi kuma a wajensa nake neman lada. Abdulsabur ya girgiza kai ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, ba yanzu za ka fahimce ta ba. Ni zan maka bayanin dalilanta. Kamar yadda ka sani, Umaima tana da matsaloli da tashin hankalin rashin uwa, ‘yar uwa, miji da kuma ɗanta da ɗan ‘yar uwarta. Alhaji Nasir ya gyaɗa kai ya ce, haka ne, ta bani labari. To amma ai duk ya wuce. Allah ya musanya mata da rayuwa mafi alkhairi. A tunanina ta warware, ta fitar da waɗancan matsalolin da suka addabi rayuwarta. To ashe idan dai damuwa za ta saka a ranta ba ta iya yin karatun ma kenan, kashe kuɗi kawai ake yi a banza. Abdulsabur ya duka ya ce, ranka ya daɗe, tana karatu sosai ma kuwa, ba ta da matsala. Ga ta dai ku fara gaisawa tukunna. Umaima kam dafa take da ƙirji tun sanda Abdul ya fara waya da baban Hanif saboda tashin hankali. Hawaye ne kawai yake ta zubowa face-face tana jiyo duk abin da suke cewa. Ta yi sallama cikin girmamawa da sheshekar kuka, sannan ta duka ta gaishe shi cikin harshen Fulatanci. Ya amsa gami da tambayar ta lafiyarta da kuma karatunta. Ya ɗora da nuna mata rashin kyautawarta da rashin tunani akan hukuncin da ta yanke na fita daga harkar kowa, ba ƙawaye ba, ba 'yan uwa ba. A matsayinsa na uba ya daɗe yana yi mata faɗa, nasiha da jan kunne akan kuskuren da ta tafka cikin harsunan nan guda uku, Hausa, Turanci da Fulatanci yarensu. Kalmar "I'm sorry sir, Alhaji ka yi haƙuri, baban mu tubi am," shi kawai Umaima take ambata. Har ya mata sallama ya kashe waya. Da alama baban Hanif ya yi fushi da Umaima, amma hawayen nadama da kuma tuba da haƙurin da ta dinga bashi sai ya sanyaya masa zuciya matuƙa, har ya ɗora mata da doguwar addu'a kafin ya ajiye wayar. Wannan karan kukan daɗi da samun sauƙi daga ƙullutun da ya danƙare mata a zuciya take fitarwa. Hakika yau Umaima ta ɗan ji sanyi daga tsantsar damuwar da ta daɗe tana addabarta. Abdulsabur ya ɗauko wayarsa ya ɗauki lambar Hanif da ta babansa, sannan ya miƙa mata wayarta. Kalmar da ya faɗa mata ta ƙarshe wacce daga ita ya miƙe tsaye ya fice ita ce, Umaima, ki yi haƙuri ki daina kuka, don ba zai yi miki maganin matsalar ki ba. Ki yi addu'a sannan ki yi haƙuri, sai kuma ke da kanki ki gyara lamuranki da jama'a. Idan kika yi haka za ki inganta rayuwarki kuma za ki ji daɗin duniya da lahira. Sai an ji ku. Ya fice ya bar su a nan zaune. Umaima bata daina kuka ba sai ma sabon shafi da ta sake buɗewa. Yayin da Faduwa ta rungume ta tana lallashi kamar wata 'yar jaririyar goye. Umaima ta kasa tafiya gida, a gidan Faduwa ta yini. Suka dafa abincin rana suka ci, suka yi sallah azahar da la'asar, suka yi kallon talabijin, suka yi ta hira. Hakika Faduwa ta zauna ta ba Umaima shawara game da yadda za ta yi mu'amala da jama'a. Ta gargaɗe ta da ta canza halayenta domin shi mutum rahama ne. Dole ta canza waɗannan ra'ayin nata na ƙin kula mutane da kuma gudun danginta da 'yan ƙasarta. Ya zama dole ta bi Abdulsabur a hankali har ya samar mata mafita.
Amma ko da wasa Faɗuwa bata sako mata maganar soyayya da take shirin ƙulla a tsakaninta da Abdulsabur ba, saboda kada Umaima ta zaci da wata manufar yake kula da ita. Kuma tana gudun ɓacin ran Abdulsabur kada ta furta wata kalmar da zai yi fushi da ita. Umaima kam ta fara saduda, dan yau ta fuskanci rashin kyautawar ta baro-baro a zahiri wacce ta yi wa Alhaji Nasir da ɗansa Hanif. Tabbas na san Abdulsabur mutum ne mai faɗar gaskiya komai ɗacinta. Haka yana ƙoƙarin kwatantawa. Baya fushi, kuma bai damu da duk baƙar maganar da za a faɗa masa ba. Umaima ta faɗa a cikin ranta. Nan ta sake yi wa Faɗuwa sha'awarsa don tabbas za ta yi dace da miji na gari idan har hakan ta kasance. Tsakar dare misalin ƙarfe 3, Umaima na zaune a tsakiyar gadonta. Ta miƙe ƙafa don bacci ya ƙaurace wa ƙwayar idonta. Ta fuskanci kuka ba zai mata maganin komai ba sai addu'a. Tana ta jan carbi, tana karanto hailala da istighfari. Sai kawai ta ga an kunna fitilar ɗakin Abdulsabur. Nan ta ga haske ya hasko mata ko'ina. Don haka sai ta tsira wa ɗakin ido. Da alama dai ya tashi daga bacci ne shi yasa ya kunna fitilar. Ta tashi a hankali ta je jikin windo ta ɗaga labule, tana duban inuwarsa yana ta kaiwa da komowa a cikin ɗakinsa. Bata ankara ba kawai sai ta gan shi a jikin windonsa yana kallon windon ɗakinta. Sai ta yi sauri ta durƙusa tana kyautata zaton ya ganta. Sai ta ga ya gyara labule ya sake rufewa. Ya koma ciki da alama dai waya yake yi. Ya wuce zuwa falonsa sai ta ji motsinsa ya buɗe ƙofar kicin ya shiga. Tana jin ƙarar buɗe firij ya zuba lemo a kofi ya sha. Ya buɗe ƙofar baranda waje ya fito baranda. Duk tana sanda tana hango shi. A halin yanzu idan ta yi sa'a za ta iya jiyo abin da yake cewa. Saboda dare ne kuma da harshen Hausa yake magana. Tana tsaye a cikin kicin a makale a jikin ƙofa, sai dai kash ba za ta iya buɗe ƙofar barandar ta fito ba, saboda tana fitowa zai ganta. Babu tantama ta ji ya ambaci sunan baban Hanif daga dukkan alamu da Alhaji Nasir yake waya. Kwatsam sai ta ji ya ambaci sunanta baro-baro. Sai ta ji yana faɗin, Alhaji Umaima tana da hankali, amma tana neman taimako wajen kula da ita don kada ta shiga hali na baƙin cikin rayuwa. Allah ma dai ya kiyaye. Ta yi wuƙi-wuƙi ta rasa yadda za ta yi ta jiyo sauran abin da yake faɗa don ya koma cikin gida ya rufo ƙofar. Sai dai tana hango inuwarsa a zaune akan dining table yana ta haɗa shayi. Har yanzu kuma wayan na saƙale a kunnensa yana magana. Tabbas sun shafe fiye da awa guda cir suna maganarta. Ta jawo wayarta ta duba tsaf, babu lamba Abdulsabur a cikin lambobi guda uku kacal da suke cikin wayar. Daga lambar Faɗuwa sai ta Hanif da ta babansa. Sai ta ji duk ta damu kanta ta ji abin da suke faɗa, amma kuma babu hanyar da za ta iya ji. Don haka ta cire wa kanta damuwa. Ta san koma me za su faɗa alkhairi ne. Duk laifin da ta yi wa Alhaji Nasir ta san Abdulsabur yana da wayan da zai kare ta. Dole ne ma Alhaji Nasir ya ji sanyi a ransa idan Abdulsabur ya jawo masa hadisai da ayoyin Alƙur'ani. Sai jikinta ya yi sanyi, ta tashi ta ɗauro alwala ta hau nafulfuli har aka kira a salatu. Ta yi sallah sannan ta shiga gargazo addu'o'i akan Allah ya yi mata duk wani abu da yake damunta na ƙuncin rayuwarta. To, amin Umaima, Allah ya yaye mana baki ɗaya. Abokan hira, dan Allah na ce ba, a ta nan ɓangaren Malaysian waɗanda suke ɗan maƙwabtaka da Abdulsabur. Ko wani ya jiyo min abin da suke faɗa a waya wanda mu da Umaima ba mu samu damar ji ba? To ko me yake faɗa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin wainar da Abdulsabur yake toyawa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.